Ne mana shawara da riko da manzan Allah, da mu haɗa kanmu a duk inda muke, da ƙadirawanmu, tijjanawanmu, shazalawanmu, arusawanmu, mu haɗa kanmu mu ba Allah da Muhammadun Rasulullah. Gaba ta aƙida ƙauyanci ne. Duk mutumin da ya riƙe Muhammadun Rasulullah naka. Ku riƙe Allah, ku riƙe Muhammadun Rasulullah. Wanda suke kuma tijjanawa, ni ba tijjane ne. Wanda suke tijjanawa, ku riƙe ta da kyau. Hanyar Allah da annabi ce, babu abin ki a ciki sai abu ɗaya. Me abu ɗaya? Shine haƙiƙanci. Duk mutumin da ya shafa sallah ɗan wuta ne. Manzan Allah bai shafe ba, Shehu Ahmad Tijjani bai shafe ba, Gausul Wakati ƙarya ake ma bai shafa sallah ba. Bawan Allah wanda yake maka ɗan mata, matan nan dukkaninsu halaliya ce, ka nemi kowace halal ce, ƙarya yake, ba tijjaniya ba ne, wannan zina ce. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya hana, ba ɗan iskan da ya isa Allah ya ce eh, wani shege ya ce a'a, ƙarya yake, ba ɗariƙar tijjaniya ba ce. Ba a sallah da diwani, cin mutuncin ɗariƙa ne, cin mutuncin ɗariƙa ne. Da Ƙur'ani ake sallah, da Ƙur'ani ake sallah. Shehu Ahmad Tijjani da Shehu Ibrahim malamai ne da suke akan sunnar Muhammadun Rasulullah. Wanda ya ce ma ya ga Allah, raina ma hankali yayi, ƙarya yake, kansa ma bai gani ba. In ya ga Allah, a ina ya gan shi? Yaya siffarsa take? Yaya kamarsa take? A ina ya gan shi? Wanda yake shi Allah ne, ta ya zama Allah bayan haifarsa aka yi? In ka isa, ga yan babar Allah, ga yan baban Allah, ga yan ɗan Allah, ga yamin jikan Allah. To har shehun mu ma da muke takama da shi, Shehu Ibrahim, sunan babansa Abdullahi, ko ba haka ba ne? Sunan babansa Sayyida Aisha, ko ba haka ba ne? Yana da ya in za ka yi ɗariƙa dan Allah dan Annabi, ka yi kawai, ta Allah da manzon Allah ce. Amma in za ka yi iskanci, kamar ɗariƙa. Idan kun ji kanku, an ku ji ba ko ba abin da ya shalle ni. Ku tashi ku yi ilimi, ku tashi ku yi karatu, daga baba inda za ta kai mu. Shehu Ibrahim malami ne, ma'abocin Qur'ani ne, ma'abocin hadisi ne, faqihi ne cikakke. Wannan iskancin bai zo mana da shi ba. Ha kawai muka kakara, in zinan ka za ka yi, ka je kai a baka malam, kar ka kara da ɗariƙa, ƙarya kake malam. Idan cin kuɗin mutane za ka yi, to miƙe kafa ka ci kuɗinsa, kuma kun san cin kuɗin ku aka yi. Ga malamai na Allah, kun ji ku je ku yi ilimi, kun zo kun wani mai gandame man carbi da gandame mai sanda da katon rawani, ba ƙarar laku ba ƙarar rasul, sai zina da ƴaƴanku da ƙannanku. Ya bar matarsa a gida, ya bar ƴarsa, ya zo ya ta wai ta zo ta yi hidima don ubansa ya kan kwai ɗauko ƴarsa, ita ta zo ta yi muku hidimar ɗan gaske ne ba. Ana cutar Shehu Ibrahim, ana cutar ɗariƙa, kuna ji kuna jin daɗi, ko ba cutar sa ake ba? Waliyin Allah, kuɗibi, kamili, a rinda man ƙarya, ko kuma kuna ji kun yi shiru. To wanda bai tukunyar Allah ba, in ka tukunyar sa, kai ne ba dan halal ba. Wanda bai tukunyar ya ƙaryata Allah da Annabi ba, ya ce sallah ba halaliya ba ce, kai na me za ka tukunyar sa? Uban da yake da shi har bai tukunyar ya ƙaryata manzon Allah ba. Annabi ya hana zina, ya ce shi ayi, an ce ai sallah, ya ce kar ayi. Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir, shi ya ce ya ga Allah. Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, ya ce shi shehunsa Allah ne. Wannan bai ji kunyar Allah da Annabi, kai zaka ji kunyar? Ko ba gaskiya ba ne? Idan kuma da wanda ya ga Allah ya tashi faɗa, ya ga siffarsa da kamarsa. Don ba haka ba, mu riƙe ɗariƙa, gaskiya ce, istighfari ne, salatin Annabi da hailala, kawai bi ɗariƙarka. Shehu Ibrahim jakadar Rasulullahi ne, masoyin manzon Allah ne. Kana jin sanaya fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa da habibullahi mal ghayru ma wa ma fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikrihi dhikr rasulillahi kad kuntu jailaba zaka tarin sai tawalla rasulillahi amri fa lam yazal yusailuni ta'rifa zantu mumajjada. Sai abin nan da iwa annabi dan rashin mutunci, ku rasa abin da za ku yi sai ku ce mamazina ce. Ba haka ake nufi ba? Wallahi Allah ya isa wa shehu. Idan mutum ya bi ɗariƙa dan Allah ya ga ladanta, in ka bi ta dan fasikanci, fali nafsi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.